Kuma kana lakum an tuzu Rasulullah, bai kamata gare ku, bai dace ku cuci manzon Allah ba, bishe inda wani abu, wala an tankihu, ko ku aure azwajahu, matansa, min badihi, bayansa, abadan, har abada. Inna zalikum, yin haka, ka auri matan annabi ko ka kulla a zuciya ma za ka auri matan annabi, to lallai wannan abun inda Allah, wajen Allah, aziman, mai girma ne. In tubdu shay'in, kun bayyana wani abu, aw kun ɓoye, an nikamin nikahin, na auren su, ba da bayan sa, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah masanin komai ne, fa yujazi ku, yi muku sakayya akan sa. Annabi kenan. Wato Allah ya ce ka ɓoye ma a zuciyanka ka ce in ba annabi sai na auri matansa, kayi laifi. Domin abin ya sauka ne akan wanda ake ce mishi Talhatu ibn Abdullah. Wata rana yana gaban manzon Allah, lokacin ba a sa mata a kulle ba. To sai da na Aisha ta fito tana kekewaya, sai a zuciyarsa yana ce, kai, ai wannan annabi na mutuwa sai na aure ta. Annabi da bayan annabi ya rasu zan aure ta. Sai Allah ya ce, kai, idan ka ɓoye ma Allah ya bayyana. Da ya ji haka wannan ayin ya zo, hankalinsa ya tashi, ya ce to sai na nemi tuba wajen Allah. Sai da ya yanta bawa 60 saboda wannan tunanin da ya zo masa. Ya tafi haji so 10, ya cire yaƙi so yaƙi, ya ba da dawaki a ciki don kankarewa ga wannan haɗirin da ya cewa da ya auri matan annabi. To kaga sahabbai kenan wanda so ga annabi, balle wani banza, balle wani banza. Tunani fa mummuna, tunanin na fa ba na kafirci ba ne. Da annabi zai bar duniya na bar matan, da na auri matansa. To balle mutum ya zo wani tunanin banza akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya ce ko annabi na nan ma ba za a yi kaza ba, ko annabi ma ba zai sani kaza ba. Wannan in ba isa ba zai kai mutum kafirci, saboda Allah bai yadda a taɓa mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba shi dai wannan ya ce in kun bayyana ko kun ɓoye, wannan shi ya san ya ɓoye, ai ba ga yawa annabi cewa wani ya ɓoye na so ba, shi ne ya san abin da a zuciyarsa, sai Allah ya fito da maganan. Amma da yake Allah mai suta bai ce wani ba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya sani cewa wani kai ne Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam al'adansa ɓoye, rufe asirin mutane. Wanda ya sani ma in ya fito yakan ce me yasa mutane suke kaza ne, inda kai a ciki ka sani.